Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da zuwa wannan channel ta NTV News Hausa, Maga'aibuwa Abdulrahman Saleh. Yau take Juma'a, da fatan mun yi sallah Juma'a lafiya. A yau za mu tattauna ne game da abubuwan da ke faruwa musamman wajen kyautatawa al'umma na lokacin nan da ya kamata akwai mabukata da yawa da suke neman taimakon al'umma. Wannan ba sai lallai mai kuɗi ba, ko kai talaka akwai wanda ka san ka fi shi hali. Wato taimako yana da kyau ko da a musulunce, kai ko da kai ba musulmi ba ne, taimako yana da kyau. Abin da ya sa na ɗauki wannan maudu'i na taimakawa mutane shine a yanzu ana cikin wani hali na babu, kowa kuma ya san da wannan. Su kansu masu kuɗin akwai abubuwa da yawa wanda sun san yanzu nan ba kasafai suke yin sa ba. Saboda in ka duba ko da unguwarku za ka ga ana walwala sosai, a kawo wannan a siya, ka ga magidanci ya je kasuwa ya siya abubuwa da dama, amma yanzu nan abubuwa sun ƙara kuɗi. Shine ya kamata na samu ne wa mutane nasiha da faɗakar da mutane taimako na da kyau, saboda ana cikin wani hali. In kai kana samu ka ci, to akwai wani na ƙasanka wanda bai samu ya ci. Wannan kuma taimako ba sai lallai kai mai kuɗi ba ne, talaka ma ya kamata akwai wanda ka fi. Dan shekaran jiya na je kasuwa, wallahi na kusa yin kuka saboda wani abin tausayi da na gani. Magidanci ne ya zo siyan shinkafa, albashinsa hakan yana aikin gwamnati, albashinsa ya ce 60,000 ake biyansa, ga shi da yaya, ga matarsa ba ta da lafiya, ga shi ana bin sa bashi. To da wanne zai ji? Eh, wallahi kowa ya kai dole ka tausaya mai. ‘Ya'yansa suna cikin yunwa, ga kuɗin makarantarsu. Makaranta da ana karɓar kuɗin makaranta bai fi 4,000, 5,000 ba, amma yanzu kusan 15,000. To da wanne mutum zai ji? Haka ma shi yana aikin gwamnati, to akwai wani shi sai ya yi dako tukuna ya samu ya ci. Wani kuma sai ya fita ma tukun, bai da ma aikin takamaimai ma da zai yi, sai ya fita ma tukuna zai samu abin da zai sa a bakin salatinsa. Da haka yana faɗakar da al'umma, taimako na da kyau. In ka taimaki wani, gobe Allah zai taimake ka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗakar da mu akan taimakawa marayu da gajiyayyu da mabukata. Taimako kuma ba sai wai kana da shi ba tukunna. Domin ana gane mai kyauta, ana gane mai kyauta ne lokacin da bai da shi. Yana da shi kaɗan, amma kuma a kaɗan ɗin zai dinga taimakawa. Domin kyauta na da daɗi sosai. Kai da ka ba da kyauta za ka ji daɗi, shi ma kuma wanda ka yi wa kyautan kuma zai ji daɗi. Kaga wannan babban ni'ima ne. Da haka ina kira ga da masu kuɗinmu da 'yan kasuwanmu, dukanmu Da mu talakawan gaba ɗaya mu dinga taimakawa junanmu, a gudu tare a tsira tare. Domin ko da ma Allah bai umarce mu mu dinga taimakawa juna ba, zuciya na son mai kyautata mata. A yanzu nan ko siyasa ka fito, inda aka ce kai azzalumi ne, ba ka kyautata wa na ƙasa da kai, ba ka kai labari ba. Amma inda za ka dinga jin tausayin talakawanka, duk wani damuwansu in ya fito kana ɗauke musu, duk wani ƙuncinsu in ya zo, to ko ba kai kamfe ba, in dai kai mai yi ne, kai mai yi ɗin ne. Akasarin wasu wanda za mu yi musu kyakkyawan zato, farko in za su zo hawan mulkin su, za su yi mana roman baka a baki su ce za su kyautata mana, amma kuma a mulkin su azzalumai ne. Amma a mulkin da suke gudanarwa su azzalumai ne. Da haka mutane mai hankalta da su sosai, saboda duk wanda bai yi a aikace ba sai a baki zai faɗa muku shi mai gaskiya ne, zai adalci. To ba abin ku tsaya ku saurare shi ba ne ba. Mai adalci zai yi ne a aikace, saboda za ku bi salsalinsa.
Kano na wuni. A Kano da Allah na samun ɗan na wuce ko kana yi.